Shigo sabuwar shekara ta Musulunci, wato shekara ta 1446, wanda ta fara daga ranar Lahadi, kamar yadda muka ji sanarwa daga mai alfarma Sarkin Musulmi cewa an ga wata. Don haka sai ya zama an ga wata ranar Asabar, sai Lahadi ta zama ita ce 1 ga watan Al-Muharram. Wannan babban al'amari ne a Musulunci, domin sahabban Manzon Allah alaihi salatu wassalam su ne suka yi wani taro bayan Sayyidina Umar ya kafa gwamnoni a ƙasashe daban-daban. Sai ya zama in za a aika wasiƙa, dole ana buƙata a yi mata date. Kuma a lokacin kalandun da ake amfani da su a wannan zamani, daga na Rumawa sai na Maguzawa sai na wato abin nan sauran ƙasashe irin su China, su India, duk waɗannan ƙasashe suna da kalandunsu, kuma suna kafe tarihin kalandun nan nasu ne akan tarihin sarakunansu ko gumakansu ko abin bautarsu. Don haka sai ya zama Musulunci ba zai yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan kalandu ba, akwai buƙatar mu ma mu samar da tamu kalanda. Da haka Sayyidina Umar a shekara ta 16 ko shekara ta 17, bayan wasiƙa ta fara nisa, kuma an sa Sha'aban, to sai a ce wa Sha'aban na yaushe? In an sa Ramadan, Ramadan na yaushe? So sa sunan wata kaɗai ba tare da date ba, ba zai biya buƙata ba. Ko kuma sai ya zama kowa yana amfani da nasa date ɗin daban. Wani sai ya ce daga shekarar giwaye, wani ya ce daga faruwar kaza. To sai aka yi ta samun saɓani. Da haka Sayyidina Umar ya kirawo shura, wa amruhum shura bainahum. Dama Allah Ta'ala a cikin Suratul Shura ya ba da dama idan abu ya taso a Musulunci wanda ba shi da nassi ƙarara a yi shawara, kuma har yake yaban muminai da cewa masu tsaye da sallah ne ko masu tattaunawa ne a tsakaninsu, kuma suna cewa daga abin da Allah ya azurta su. Saboda haka ma khaba man istashara wala nadima man istakhara. Dan duk wanda yake yin istikhara, ma'ana ya ba Allah zaɓi, sannan ya yi shawara da ƙwararru, sannan ya yi taka tsantsan, ya ba a sannu, to zai samu ƙarancin nadama. Abin da ya fi kawo nadama shine gaggawa da rashin shawara da kuma rashin bi a sannu da rashin bawa Allah zaɓi subhanahu wataala. Da haka Sayyidina Umar a shekara ta 16 ko ta 17 ya kira babban gangamin taro na manyan sahabbai, suka taru, ya nemi shawararsu, ya zami mu kafe tamu kalanda wacce za mu dinga amfani da ita a Musulunci, kuma da wace rana ya kamata ko da wani abu da ya faru dama ake kafe kalanda. To cikin abubuwan da suka faru a Musulunci manya-manya, da wanne za mu yi amfani mu kafe tarihin wato ainihin sabuwar kalanda? Da haka sai ya zama wato an ba da shawarwari da dama. Cikin waɗanda suka ba da wannan shawara akwai waɗanda suke ganin a fara yin tarihin wato kalanda ta Musulunci daga haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a binciko ranar da aka haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ita ake kafe kalanda. Shine shawarar da aka ba Sayyidina Umar ta farko. Masu wannan shawara suka ce wato akwai ma waɗanda dama a ƙasashe da dama suna amfani da haihuwar sarakunansu ko manyan malamansu ko limamansu ko shugabanninsu, ya zama suna amfani da wannan haihuwa tasu a matsayin kalanda. Da haka aka ba Sayyidina Umar shawara ta farko cewa a dinga amfani da ranar haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama ita za a dinga yin kalanda da ita. Ma'ana sai a ce yau shekara ta kaza daga haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke ji ana cewa Kirista wato miladiya, wato haihuwar Annabi Isa. To mu ma da wasu daga cikin sahabbai sun ba da shawara a dinga cewa haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta kaza, yau muna shekara ta dubu da kaza daga haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda shawara ake, za a nemi shawarar wani. Sai na biyu suka ba da shawara cewa a yi amfani da ranar da aka aiko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama ita ce ranar da za a fara yin kalanda. Mato wannan shawara tasu da ta samu shiga, to sai ya zama kenan sai a ce yau shekara ta kaza daga fara wahayi a kogon Hira, sai zama kogon Hira da wahayin da aka fara wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin, yana ɗan shekara 40 a cikin kogon Hira, sai zama da ita za a yi amfani wajen kafe wato kalanda. Da haka wasu sun ba da wannan shawara, da an ɗauki shawararsu, to da yanzu kalanda za ta zama tana aiki ne daga farkon wahayi, za mu dinga cewa sai zama kalman wahayi da shi aka kafe kalanda. Sannan masu shawara ta uku suka ce a yi amfani da hijira.
Wato hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tashin sa daga Makka zuwa Madina, ya zama da shi za a kafe tarihin kalanda. Kenan sai ya zama ana cewa yau muna shekara ta kaza daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke gani yanzu, wanda ita ce shawarar da aka tsaya a kanta, a ɗauki hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama da ita za a kafe kalanda. Masu shawara ta huɗu suka ce a yi amfani da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati ya zama ita ce za a kafe kalanda. Sai a dinga cewa wato bayan wafatin manzon Allah muna shekara ta kaza yanzu daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu an baje kolin shawarwari, kuma dama amfanin shawara a ba kowa dama ya faɗi ra'ayinsa, tunda ba nassi ko dalili ba ne. In ya so sai a duba wanda ya fi rinjaye ko wanda ya fi sauƙi ko wanda ya fi fa'ida ko kuma wanda ya fi rinjaye. To cikin waɗanda suka kawo ra'ayin cewa ɗauki hijira akwai Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, akwai Uthman bin Affan, Allah ya ƙara masa yarda, akwai shi Umar bin Khattab. Da haka sai Sayyidina Umar ya ɗauki wannan a matsayin wato ya zama an fara amfani da hijira. Kun ga kenan duk hudun nan kowanne da sun ɗauke shi kowanne zai iya yiwa. Bayan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau muna shekara ta kaza. Misali yanzu mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam muna cewa bayan hijirar shekara ta 1446. To da haihuwa aka yi amfani sai a ɗauko 53 sai a ɗora a kai, sai ya zama ana cewa shekara ta kaza bayan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai ƙoƙari a gano ranar haihuwan, wanda a kauli mashhuri ranar 9 ko 12 ga watan Rabiul Awwal, wato shekara ta giwa ko ranar giwa, a yawmul fili ko amul fili ko shaharul fili ko usbu'ul fili ko sa'atul fili, ma'ana a shekara, a rana, a watan da Allah ya halakar da Abrahata da shi da mutanensa da suka zo su rushe Ka'aba, a rana aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine amul fili ko shaharul fili ko yawmul fili ko sa'atul fili, 12 ga watan Rabiul Awwal ko 9 ga watan Rabiul Awwal, gwargwadon yadda malamai suka yi saɓani. Wannan shine wato kauli na farko. Kauli na biyu kuma a yi amfani da fara aiken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma an san cewa an fara masa wahayi ne ko an fara masa aike ne a cikin wato Jabalun Nur ko Garu Hira, wanda yanzu yana nan a cikin birnin Makka. Wata ne mun je mun hau kan dutsen mun ga gurin, mu da muke bibiyan tarihi dole muna zuwa gurare mu ga yadda abin yake. Wannan dutse yana nan, to a nan aka fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. To sai ya zama an fara amfani da ranar wahayin ta zama ita ce ranar farko ta kafe kalanda. To wanda suka ce hijira, to bayan an saurari dalilin kowa sai aka ce to shikenan yanzu an yadda a kafe kalanda da hijira. To amma wane wata kuma za a ɗauka a matsayin shine wata na farko? Wane wata ne zai zama watan farko? Tun daga watanni 12 muke da su, wane wata zai zama na farko wanda za a ce da shi za a kafe kalanda a cikin watanni? To sai wasu ka ba da shawara a ɗauki watan Ramadan. Suka ce watan Ramadan ya zama shine watan farko, sai ya zama kenan da Ramadana za a fara lissafi, sai a ce Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, zama Ramadan shine watan farko, da shi za a fara kafe kalanda. Wasu ka ba da wannan shawara saboda a cikinsa aka saukar da Alkur'ani, kuma shine wata ƙwaya ɗaya ƙwal da Allah ya kama sunansa ƙarara a cikin wato Alkur'ani. Shine wata ɗaya tak da Allah ya kama sunansa a cikin Alkur'ani. Haka suka ba da shawara a matsayin a ɗauki watan Ramadana a matsayin shine watan farko. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a ɗauki watan Rabiul Awwal, domin Rabiul Awwal yana da tarihi a musulunci da yawa. Na farko dai a cikin Rabiul Awwal aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Rabiul Awwal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira. A cikin Rabiul Awwal Allah ya ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suka ba da shawara akan a ɗauki Rabiul Awwal ya zama shine wato watan farko, kuma shine ya fi dacewa da watan da aka hijira a cikinsa. Gaba da shawara kuma Rabiul Awwal shine watan da bayan wannan abubuwa guda uku da yake da shi, cewa a cikinsa aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikinsa aka yayi hijira, a cikinsa ya wafati, kuma a cikinsa ne ansar suka fare masa mubaya'a wacce aka yi mubayatul Aqaba ɗin nan, to a cikin watan Rabiul Awwal aka yi. Da haka sai ya zama waɗannan sun zama dalilai da suka bayar masu ganin a ɗauki watan Rabiul Awwal ya zama shine wato watan farko. Da yanzu shine watan farkon, to da shi za a fara yin lissafi. Wasu kuma suka ba da shawara a ɗauki watan Almuharram, kasancewar a watan Zulhijja ake haji, kuma hajji shine na biyar a cikin rukunan musulunci guda biyar, shine na ƙarshe. Saboda haka ya zama kenan da an gama hajji to sai a shiga lissafin sabuwar shekara. Sai kuma ya zama Almuharram an fara shi dama, kuma Annabi ya kira shi watan Allah, Almuharram watan Allah.
Saboda haka sai a fara da shi, sannan kuma al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal shi kuma ya biyo baya. To a ƙarshe dai aka fi cewa lalle a ɗauki al-Muharram ɗin, kasancewar sai ya zama aikin haji shine ƙarshen shekara kenan. In aka je aikin haji aka dawo, to an gama da wannan shekara, sai ya zama Zulhijja shine watan ƙarshe, Al-Muharram ya zama shine watan farko. To sai aka yadda da wannan, wato aka rinjayar da wannan shawara. Kun ga abin duk maganar shawara ce. To sannan kuma shi ma waɗanda suka ce a ɗauki hijira sun kafa hujja da cewa hijira wani.